Tsakanin shi da wannan da ya faɗi hadisin shekara nawa? Kamar yanzu sai yanzu in ce Shehu Usmanu ya ce, to da kamata ya sai in ce a littafin shi kaza. A'a, ban faɗi littafin ba, kawai sai na ce Shehu ya ce. Sai aka zo aka ce wa ya gaya maka Shehu ya ce? Sai na ce Shehu dai ya ce. Sai a ce shekara ka nawa a duniya? Sai in ce shekara ta 15 misali. Yau Shehu shekara shi nawa da mutuwa? Sai a ce shekara 200. To ya aka yi? Daga ce Shehu da ya ce, sai a ce to ƙarya ne. To shine mahallin shahid na wannan maganar. Wannan maganar duk inda zaka ganta sai a ce Ibnu Abbas ya ce. To ka gwada tsakanin wanda ya faɗi maganar ya ce Ibnu Abbas ya ce da Ibnu Abbas akwai shekara 1300 da wani abu. Malam Abubakar Gumi da ya ɗauko ya saka a tafsirin shi, sai aka tambaye shi, ni ina nan da ƙasar ɗin. Malam, mu muna wa'azi muna cewa shan rubutu ba kyau, amma ane mana hujja cewa malamin ku ya ce da kyau. Me za ka ce? Sai ya ce a'a. Abu ne na ɗauko na saka a littafi na. Amma ni ba malamin hadisi ba ne. Amma ku je ku samu malaman hadisi. In suka ce wannan ya inganta, ya ce to sai a bincika a aiki da shi. In ku suka ce bai inganta ba, ya ce to fa ba a aiki da abin da bai tabbata ba. To da muka je muka binciki malaman hadisi, sai muka ga a malaman hadisi sun nuna wannan abu mu'allaq ne. Ina ma'anan mu'allaq? Shine an faɗa ne daga Ibnu Abbas, ba a san wanda ya ruwaito daga Ibnu Abbas ba. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? A cikin littafin Zadul Ma'ad a mujalladi na 4 na Ibn al-Qayyim, wanda shine at-Tibbun Nabawi, Ibn al-Qayyim di ya kawo waɗannan maganganu ya danganta ga Ibn Abbas da Imam Ahmad, amma ƙarshe babu wata hujja wadda ainihin ya kawo game da isnadi. Sannan wannan maganar in ka koma sai ka same ta a cikin sahifa ta Ibn Abbas wadda Aqilu ya ruwaito. To me tambayan nan ya saurara da kyau, ga hujjar yanzu da yake so, mai yana son ya samu reference ne. Sahifa ta Ibn Abbas da aka ce ga fassarorin Alkur'ani da Ibn Abbas ya yi. Wannan sahifa shi kanshi wanda ya ruwaito ta, Ibnu Aqilu din, shi kanshi makaryaci ne. Sannan tsakanin shi da Ibnu Abbas akwai mafi ƙarancin shekara 200. To sai ya zama shege da hauka kenan. A ce ga mutum ɗan zina ne kuma ya haukaci. Yanzu shi makaryaci ne kuma ya ruwaito maganar da ke tsakanin shi da mai magana akwai shekara 200 mafi karanci. Na biyu, sai littafin tarihin Ibnu Abbas mai suna Habarul Umma, Abdullahi Ibnu Abbas, da Fawaz ya yi. A ciki ya tabbatar da ƙaryar irin waɗannan tafsirai da ake nuna Ibnu ake danganta ga Ibnu Abbas da falalolin irin waɗannan ayoyi da waɗanda ake rubuta da makamantansu. To da wannan ne muke cewa mu gaskiya ba mu yadda da rubutun sha ba, kuma ba muna cewa ba ne wai ba mu san saɓanin da aka yi ba, ko an yi saɓani a zo a duba me gaskiya. Shin malaman mathematics in suka yi saɓani ƙarshe ba ana gane abin da yake gaskiya ba? To yaya a musulunci za a ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai a ce to tunda an yi saɓani duk daidai ne? A'a. An tambayi Imam Malik kamar yadda ya zo a cikin littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na al-Imam Ibn Abdul Barri, ya ce algafarta malam, maganganu biyu ne suke contradicting junansu, suke karo da junansu, duk daidai ne? Sai ya ce a'a, qaulani mukhtalifani yakunani sawaban jami'an. Maganganu biyu suna karo da juna, ya ce duk su yi daidai? Ya ce dole gaskiya guda ɗaya ce. Don haka daga ƙarshe ina ƙara jan hankalinku ga yadda kuke matuƙar son addini. Na faɗa muku jiya ban taɓa zuwa Jalingo in shigo cikin garin nan ba, sai dai in wuce nan kawai. Malam Bawa mai shinkafa, Allah ya ji ƙanshi, shi yake faɗin cewa ya ce a Jalingo akwai matasa masu son addini, akwai mutane masu son sunna. Ya ce ina fatan ran da za mu je garin nan da kai mai wa'azi. To kun ga wannan maganar na faɗa muku ita ce ta bani shauƙi. Na dawo daga tafiya kenan ranar Juma'a, ina jin ƙarfe 1:30 na duro garin. Ina durowa mimbari kawai na hau muka ci gaba da sallar Juma'a. Muna ida sallar Juma'a wani abokina ya ce ga takarda, mutane daga Jalingo sun zo tun ran Talata, ma an ce ka yi tafiya. Kawai da na ɗan yi shiru sai na ce insha Allahu zan ji. To abin da nake ce muku, ku dage game da karatu, ku raya garinku. Kamar yadda kullum nake faɗi, duk garin da kaga ya baka sha'awa, ba fa garin ne da ban sha'awa ba, 'yan garin ne suka tsaya suka gyara garin.
Yanzu kai da kake sha'awar ka je Makka ka zauna, kana jin da mutanen Makka ba su dage sun gyara ƙasarsu ba, kawai daga saman bakwai mala'iku za su zo su gyara ta? Ingila da kake sha'awa kai ɗan boko ka gudu ka zauna, ko Faransa, da a ce waɗannan su Gwamna Lugard da sauransu ba su yi gwagwarmaya sun gyara ƙasashensu ba, za ka yi sha'awa? Mu tsaya mu gyara ƙasar nan tamu, mu yi karatu, mu iya sana'a, mu san addini, sai ga ƙasar mu ta gyaru, mu ma muna sha'awa. Madadin sai ka fita ƙasar waje karatu, sai zama duk abin da kake so karantawa gashi a gida. Bai fi maka sauƙi ba? Yanzu ka ce za ka je Saudiya karatu, ko za ka je ainihin ƙasar Masar karatu, ko za ka je Ingila karatu, kana buƙatar ya za ka tafi da matarka, ‘ya'yanka fa? To sai a ce ba dama ka tafi da matarka da ‘ya'yanka. To in ka bar su nan, kafin ka gama digiri ka dawo sun zama ‘yan iska. To da wanne za ka ci? To in aka ce mun gyara ƙasar mu, muna da irin waɗannan abubuwan a ƙasar mu, abun bai fi ba? To saboda haka ni shawarar da nake baku, na yi muku wannan magana a kaikaice jiya, yanzu bari in faɗe ta a ƙarara. Duk ilmomin da kuke buƙata, in kuka san baku da su, ku fita waje ku je ku nemo, ko ku je ku samo malamai ku zaunar da su a Jalingon nan su karantar da ku. Wallahi in aka samu shekara 2 shikenan. Haka muka samu kanmu a Zaria. Ana cewa Zaria birnin ilimi, sai ya zama matsayin ilimi na zamani na musulunci ya wuce irin tunanin yadda ake buƙata kuma. Don haka dole muka fita, muka je muka lalubo ina ilimin yake. To yanzu sai garin ya rayu, sai gaji kowa na cewa ni ina ma dai in kwashe ina wa ina in koma Zaria. Ba komawa Zaria za ka yi ba, amma je ka Zaria ka koyo karatu ka dawo kai ma ka kafa garinku. Ina fatan mun gane, don ba inda za ka ji daɗin zama kamar garinku. Yanzu nan da za ku ban gida da mota da mata da komai da komai, ba zan ji daɗin zama a nan kamar Zaria ba. Haka kai ma da za a je a baka gida da mota da mata a Zaria, ba za ka ji daɗin zama kamar nan ba. To ashe gyara garinku ka zauna, kowa ya gyara garinsu ya zauna a can. Wannan ita ce nasiha ta. Allah ya taimake mu. Ina ganin malam saboda lokaci ko?
Mu karanta wannan takarda kaɗai.
To a karanta ta a yi.